Assalamu alaikum Pioneers, barka da wannan lokaci. Wannan shine update inda Pi Network suka saki ba da daɗewa ba. Abin da suke bayani akai shine wato za su ƙara yawan aiki da email, wato Gmail, fiye da a phone number, saboda phone number tana yawan ba mutane matsaloli kuma ga charges da ake yi. Amma sun lura cewa amfani da email zai ba wa mutane da yawa dama da kuma sauƙi wajen sarrafawa da kuma gudanar da abubuwan su ga abin da ya shafi portal na Pi Network. Don haka muna fatar wannan ya kasance alkhairi a gare mu. Bayan haka suka ce za su ci gaba da migration wa mutane. Dama abin da ya kawo tsaiko shine wannan tsari na security da suka ƙara na two factor identification ɗin nan. So don haka za a ci gaba da gudanar da ainihin ayyuka, za a ci gaba da yin mutane migration. Da haka nake ce ma pioneers congratulations, su yi ƙoƙari su riƙe Pi Network ɗinsu, domin idan ana son a gina babban abu to dole ana buƙatar haƙuri, dole ana buƙatar lokaci, dole ana buƙatar kuma a yi shi da ilimi na gaske. In ba haka ba, wasu ƙoƙarin su kawai su ga sun tarwatsa abun. Don haka pioneers, Pi ya kawo damammaki masu tarin yawa, kamar irin dama ta yin mining, ma'ana ta haƙa ba tare da an kashe kuɗi masu yawa ba, ba tare da jan wutar lantarki ba. Kada mu manta, Bitcoin a California akwai wurare da yawa waɗanda sai ma da aka tashi sa dokar hana mining ɗin Bitcoin, saboda yana amfani da injimuka. Yadda ka san idan ka je biyan kuɗin wuta akan ce ai unguwarku suna da freezers da yawa da kuma AC da suke aiki da shi. To haka injiman, wato injin na mining na Bitcoin suke shan wutar lantarki a can garuruwansu saboda suna da tarin yawa. To hakan na nufin kafin ka iya mallakar wannan sai kana da tarin kuɗi masu tarin yawa. Hakan ya sa Pi Network suka zo suka ba da dama ga talakawa da kowa da kowa, wato aka samu decentralization, wato adalci da kuma samun tattalin arziki na bai ɗaya wanda kowa yana da equal opportunity. Ka zo ka yi mining da wayarka ba tare da ka kashe kuɗi masu yawa ba. Wannan ba ƙaramar dama ba ce. Haka zalika suka zo da tsarin KYC da abubuwa daban-daban na opportunities wanda wasu project, ko in ce wani project bai taɓa zuwa da shi ba irin wanda Pi Network ya zo da shi. Don haka ina muku congratulation, Allah ya samu dace. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta Nabil Digital TV domin ci gaba da samun bayanai game da abin da ya shafi Pi Network, cryptocurrency, rayuwa, yadda za ka ci nasara. Allah ya taimake mu.